Wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila bil jaza'in uwa. Ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu dai da nake magana yau muna 20, muna 8 ne ga watan al-Muharram, hijira ta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara 2025. Na samu ziyarar wasu bayan Allah, ‘yan uwa manya baƙi a wannan gida ba tare da shiri ba, la'akari da yanayin da ake ainihin wato ciki. So farko, kamar yadda na sha faɗa a munasabobi da yawa, cewa malamai sun yi bincike sun gano cewa dalilin da yasa Allah ke aiko annabawa dalilai ne guda biyu. A matsayin Allah na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to sai ya aiko annabawa da ajandar cewa yana so wa'innan mutanen su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Sannan ajanda ta biyu da Allah ke aiko annabawa da ita shine mutane su kula da haƙƙin juna isu isu. Da haka yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna su tafi wajen Fir'auna. Daga ciki shine an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibuhum, ka daina musu azaba. Wa'inda aka ce musu malamai ne su magada annabawa, ma dama da gaske annabawan suka wakilta, to dole sai sun fahimci ma'anar malanta da faɗi, cewa annabawa ba wai kawai zuwa suke su buɗe littafi sai karatu ba su tafi. A'a, tsayawa suke mutane su kula da haƙƙin Allah, sannan kuma su kula da haƙƙin bayin Allah ‘'yan uwansu. Da haka Ƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa, duk haƙƙin da zaka ci karo da shi wallahi ba zai fita daga ɗayan biyu ba. In ma ko ka samu haƙƙin na Allah ne ko haƙƙin na bayin Allah ne. To in ka warware haƙƙi tsakanin kai da Allah, idan har yanzu akwai magana tsakanin kai da bayin shi, to kakka ɗauka babu matsala, akwai matsala. Misali, Allah ya ce mana laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, sai ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Nagarta ta farko wanda imani da Allah da ranar lahira, wal yawmil akhir, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga wannan tsakanin kai da Allah ne. Amma wa atal mala, ka ɗauki kuɗi ka bayar da kuɗin, ala hubbihi, kana son kuɗin. Wa zaka ba? Zawul qurba, ɗan uwanka na kusa, wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi. Wa'annan haƙƙi ne na bayan Allah. Wa fir riqabi, sannan tsaye da sallah, wannan tsakanin kai da Allah ne. Ba da zakka, wannan haƙƙin bayan Allah ne. Shi yasa inda za ka yi ta sallah kana da halin da za ka yi zakka ka ƙi, in aka je lahira akwai matsala tsakanin kai da Allah. Wanda kuma Allah ya haɗa su a Ƙur'ani sama da guri 50, zai ce wa qimus salata wa atuz zakata. Zakka haƙƙinka, sallah haƙƙinka ne kai da shi, amma zakka haƙƙin bayan Allah ne, ta yadda da za ka yi sallah ka ƙi ba da zakkar a je lahira akwai matsala. Da wannan za mu fahimci cewa ashe Allah da ya halicci bayin nan yana son su kuma yana kishin su. Wannan yasa yadda bai yadda ba a taɓa haƙƙin shi, haka bai yadda ba a taɓa haƙƙin bayin shi. Da wannan ne duniya take zaunawa lafiya. Abu na biyu shine muhimmancin da zaman lafiya yake da shi a kowace ƙasa da kowane yanki da kowace nahiya. Allah yana cikin dalilan da yasa ya ce Qurayshawa su bauta mai, sai ya haɗa abu biyu. Ya ce musu fal ya abudu rabba hadal baiti, ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan wa amanahum min khawfi, sannan ya amintar da su daga tsoro. Shi yasa duk ƙasar da dalilin da yasa Annabi Ibrahim ya roƙan ma Makka abu biyu, ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama yana da aminci, sannan warzuqu ahlahu, sannan ka azarta mutanen garin. Ƙasa ko yanki in ga arziki amma Allah ya haramta wa yankin zaman lafiya, to an haramta mata alheri babba.
Shi yasa yau inda za ka kawo tumakai guda biyu, ɗaya ta karye amma kariya ne kawai ke kafar ta, a ɗaura ta, a ajiye mata abinci tana ci da safe da rana da daddare. Ɗaya kuma bata karye ba, amma a je a ajiye kura kusa da ita. Kullum idan gari ya waye, kuran nan ta kalle ta ta zare mata ido. To za ka samu wacce ta karye take cin abinci da safe da rana da daddare, da wacce bata karye ba kura na zare mata ido saboda tasirin tsoro, sai ka samu wacce ta karye ɗin nan ta fi ta nagarta saboda ba ta cikin tashin hankali. Wannan shine bambanci tsakanin wannan da wancan. To yana cikin dalilan da yasa kaga Allah ya ce to ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa sannan ya amintar da su daga tsoro. Shi ɗan adam bakin da Allah ya ba wanda zai iya ɗaukan nauyin ciyar da shi yau da gobe kullum in ba Allah da ya mutane. To amma ita gwamnati menene nata? Haƙƙinta ne inda mutane suke bi su je su nemo abinci ya zama suna da aminci. Sannan haƙƙinta ne inda mutane suke zaune a gidajensu su zamanto suna da aminci. Sannan sai ta sauƙaƙa hanyoyin da mutane za su je neman su dawo. To lokacin da duk gwamnati ta haka, ita ta gama yin nata. A ƙarƙashin wannan ne da waɗannan yankunan namu suka zo suna fama da matsaloli na tsaro. Kana iya ɗauka kakka damu inda ya zama dole. Da waɗannan yankunan namu suka zo suna fama da matsaloli na tsaro, sanda muka tashi muka zo muna wa'azi akan matsalan nan, ganin dukkan matakan da za a ɗauka an ɗauka. Kowa ya san Janar Buhari ya shekara 8, babu kuɗin da ba a kashe ba akan matsalar tsaro. Amma don Allah mu yi wa kanmu adalci, matsalar tsaron nan da ya tafi raguwa ta yi ko ƙaruwa ta yi? Kowa ya san cewa an yi lokacin da daga nan zuwa Abuja kaɗai tashin hankali ne. Kowa ya san an yi lokacin da daga nan zuwa Birnin Yara kaɗai tashin hankali ne. To mu a matsayinmu na al'ummar musulmi ba mu yadda ba a ce ga wani abu zai taso wa musulmi da ba su da hallu, ba su da mafita a kan shi. Ƙarya ne, babu wata matsala da za ta zo wacce addinin musulunci bai da mafita a kanta. Da kuma yanzu wannan shine imaninmu. To alhamdulillah, da aka zo sai muka fara bin matakan da za a bi. Wannan magana ce doguwa. Bisa wa'innan matakan ne, bayan da aka yi duk abin da aka yi, sai aka ce to bari a fara gwadawa da jihar Kaduna. Allah ya sakawa mai girma gwamnan jihar Kaduna da alkhairi, Sanata Malam Uba Sani, ta yadda da ya zo matakin farko ya ja bakinsa akan harkar tsaro, bai cika surutu ba. Na biyu, lokacin da ta bayyana ga tunanin da ake da shi, ya ba da gudunmawa kuma har yanzu yana ba da gudunmawa. Saboda maganar sulhu da muka zo muna yi, wasu suka yi ta yaƙar abin, sai ya zamanto yanzu shi a matsayinsa na chief security na jihar, akwai kwamiti da ke kula da wannan. In wani abu ya faru, shi da kansa yanzu yake kare kayan shi, saboda ya fahimci muhimmancin abin da ake yi na amfanin da ake yi. So sai mu ɗauki jihar Kaduna mu gwada ta mu gani a yanzu da ta ɗauki irin waɗannan matakan da ragowar jihohin da ba irin wannan matakin suka ɗauka ba. Da yawan mutane na san hanyar Birnin Gwari ba hanyar Birnin Gwari ma, hatta kudancin Kaduna, daga Disamba da aka fara wannan engagement ɗin aka samu adadi na kaza, yanzu sai da area ku ta koma a harkar kidnapping yanzu 0% ne yanzu, gaba ɗaya babu. To a lokacin da muke mu musulmi, Allah ya ce mana wasulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. Kuma inda za ku gane qitalul fitina, yaƙi ne na fitina ya shigo mu, da fulanin da ake kashewa da waɗanda suke kashe su, za ka ga dukkan ɓangarorin musulmi ne a mafi yawancin abin da yake faruwa a wasu gurare. To yaya za a yi? Shin yaƙi ne kaɗai zai magance matsalar nan, ko muna iya gwada wasu hanyoyi waɗanda za su iya magance mana waɗannan matsalolin? To based on waɗannan ne shi yasa za ka ga da muka fara yin aikin nan ya bambanta da dama irin yadda wasu suke. Za ka ga ba mu taɓa zuwa muka ɗauko rahoto da 'yan jarida ba, muka ɗauko muka zo muka baza wa duniya gashi an je an zauna da wane. A'a, wannan aiki sai da aka ɗauki lokaci ana yin sa ta ƙarƙashin ƙasa, sai da natijar aikin ya bayyana ma sannan ma mutane suka san cewa Ana yin ainihin wato wani abu. So ƙarƙashin wannan, a wannan sauƙi da aka fara samu a jihar Kaduna, wanda har da kudancin Kaduna abin ya ragu ƙwaran gasken gaske. Kamar yadda muke faɗa, idan matsala ta riga ta zo, to ba a iya magance matsala lokaci ɗaya, dole sai an bi matakai-matakai. Yanzu daga cikin tunanin da wasu ke da shi na maganan ai kawai da an je da 'yan bindiga an yi sulhu lokaci ɗaya ya kamata su ajiye makamansu, su ba su san abin da ke tafiya ba. Akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, duk mutumin da ya saba riƙe makami, to kamar ɗan ƙwaya ne ya zama addicted a kanta. Ba ka zuwa rana ɗaya ka ce mai kawo makamanka ya kawo. Dole sai ka bi shi mataki bayan mataki. To shi yasa za ga duk inda ake rigiman nan yanzu, abin da farko muke so shine a samu ceasefire, a tsagaita wuta. Yanzu damuna ta zo, mutane su koma, kowa ya noma cikin aminci. To wannan idan an yi shi zai ba da za ka tafi mataki na gaba. Dalili na biyu, sanda duk aka ce an zo ana so za a yi sulhu, sai ka samu a ciki akwai waɗanda za su karɓa su ce sun yadda, akwai waɗanda za su karɓa su ce ba su yadda ba, ba za a zauna lafiya ba. To ƙa'idar da musulunci ya bayar shine fa in bagat ihdahuma alal ukhra. Idan aka zo aka ce za a yi sulhu, wani ya ce ya yadda, wani ce bai yadda ba, to ku yaƙi wanda ya ce bai yadda ba har sai ya dawo kan umarnin Allah na a yi sulhu a zauna lafiya. To waɗanda suka ce sun yadda, idan ka karɓe makamansu, wayancan da suka ce ba su yadda ba in suka taso musu, ya za su yi da su? Yanzu ku ɗauki abin da ke faruwa tsakanin Niger da jihar Kaduna. Yanzu cikin taimakon da Allah ya yi ma al'umma ta samu sauƙi, wanda na san kun san da maganar 'yan Boko Haram a wannan dajin. To sai ya zamanto Dogo Gyaɗe shi yana cikin waɗanda yake faɗa da 'yan Boko Haram a wannan dajin. To yanzu irin Dogo Gyaɗe da yake wannan faɗar da su, sai ka zo ka ce ka yi sulhu da shi ya kawo makamansa. Daga ran da ya miƙa makamansa, ga kuma Boko Haram yana faɗa da su, me yayi? Kaga automatic kai kuma ka kashe shi. So ya kamata a mutane su fahimci wannan. Shi yasa nan kudancin Kaduna irin suka Talla Isa Dogo, zaka ga da aka zo maganan ya za a zauna lafiya, da bai yadda a zauna lafiya ba, yan uwan shi wanda suka yadda su zauna lafiya su suka je suka kashe Kacalla Isa Dogo. To wannan ka'idan na walawala daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah yakan yi amfani da wasu mutane tun kuɗa wasu mutane ba, to da yanzu ƙasa ta lalace. To wa'annan akwai matakan da sai an bi su tukunna kafin ka kai wancan ya zama shine last, shine ƙololuwa, shine na ƙarshe. So gaskiyar magana, muna yaba wa gwamnatin jihar Kaduna akan wannan namijin ƙoƙari da take, kuma da jihar Kaduna ta zama wajen gwadawa. Sannan haka nan hatta ofishin National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu a tsaye suke da wannan aiki na su tabbatar da cewa, shi yasa jami'an tsaro ba hana su aikin sa kai ba. Yawwa, inda tattaunawa ce za ta warware matsala a yi, inda ba zai yi ba sai ƙarfi ne, to kaga dole ka bar gwamnati ta yi amfani da ƙarfin da take da shi. Ina da haƙƙi a gurinka, zan iya karɓarsa ta hanyar in mun tattauna. Kaga bai kamata in tashi sai mun yi damba ba sannan in iya karɓa. To yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, ƙarƙashin wayannan ne wayannan bayan Allah wasu matsaloli suka faffaru, wallahi suka taso suka zo a guje. So yanayin da ake ciki, an samu damuna. Yanzu kun ga nan bayan train station ɗin nan, tashar jirgi, yanzu in ka je gurin, in ka ga adadin mutanen da suka koma gona don su yi noma, to abin zai baka sha'awa. Saɓanin da ta yadda ba wanda ya isa ya tsallaka titin jirgin nan. So wanda zai nuna maka cewa muna cikin matsala da tashin hankali. Kuma yanzu ku kalli rigimar da aka samu kwanan nan a jihar Benue. Kun ga hatta galibin waɗanda aka yi rigimar da su a can ba musulmi ba ne. Da ta faru karo na ɗaya wannan karan, amma suna ganin cewa a fa zo a yi sulhu, saboda in damunan nan ta zo ba a yi sulhu sun koma gona sun yi noma ba, akwai matsala. To dan Allah, mu damuna nawa aka yi wannan matsala ta hana mutane komawa gona? Damuna nawa aka yi?
Kaga ba za a iya ainihin wato ƙirga irin waɗannan damunonin ba. So saboda haka ne waɗannan bayan Allah suka taso suka zo ƙarƙashin wasu matsaloli da ake samu. Alhamdulillahi, wanda na san cewa ita gwamnatin jihar Kaduna tana iya ƙoƙarinta, kuma da abin da ya faru, abin da ya kamata a tuntuɓi mai girma gwamna akan tuntuɓe shi, wanda suke da alaƙa da abin yakan ce a tuntuɓe su don a magance matsala. Kafin ku zo da wannan kes ɗin na maganan Alhaji Layi, a kwana jiya ina dawowa daga Zamfara, shi Kwalameri ya kira ni, ta hannun shi na fara jin cewa an kama Alhaji Layi. So ni zan yi kira daga nan, sannan kuma zan yi kira ga su jami'an tsaron idan mun haɗu. Mu dai mun rantse da Allah, mun ce wallahi duk abin da za a yi in yaudara za ta shiga ciki ba mu. Mutanen nan da muka je suka saurare mu, ba ƙarfin makami ba ne yasa suka saurare mu, ƙarfin maganar Allah da Annabi muka je da ita ta sa suka saurare mu. Babu wani ɗan adam da ya mallaki wani abu a doron ƙasa da zai sa ni in sa rigar addini in je a yaudari mutanen da suka yadda da ni da rigar addini. Ba zan yi wannan ba. Before kafin wannan abin ya faru na 'yan kwanakin nan, kwana 3 da ya wuce, akwai wanda sun sauka a nan airport, sai muka ji labari an ce jami'an tsaro sun kama su, mutum uku maza, uku mata. Suka ce mana ga abin da ya faru. So kiran da nake so in yi a nan gurin, duk mutumin da aka ba shi biza, kafin dai a ba mutum biza ya fita ya je ƙasa irin Saudiya, bai yiwa a ce ba a san ko shi waye ba ya fita, kuma musamman fitar da abin da yake yana da alaƙa da addini. So muna ba hukumomin tsaro, don Allah duk abin da za a yi wanda zai sa abin da aka fara samu na zaman lafiya a wargaza shi, to a duba Allah, a duba kuma makoma al'ummar da ko tsaron nan ko jami'an tsaron nan saboda mutanen nan ake yin su. Sai aka ce an kama mutum shida a airport, uku maza, uku mata. Alhamdulillah, ni da kaina na tashi na je wajen CP, mun yi magana da shi. Daga nan na je ofishin ADS. Akwai Arda Sale Kidandan, Allah ya saka mai da alkhairi, yana barin duk abubuwan da yake ya zo in irin waɗannan matsalolin sun faru. Abin da su hukumar tsaro ta farin kaya suka yi mana ta DSS, sun faɗa mana, sun ce ba su suka kama su ba. Su abin da ya faru, ba na so in faɗi hukumomin da suke da alhaki gurin kama su a lokacin da suka sauka a airport. Sun ce mana ga waɗanda suka kama su, su da suka kama su karɓar su suka yi a hannunsu, saboda sun san da wannan agreement ɗin na jihar Kaduna za ta zauna zaman lafiya. So kaga idan an yi alkawari cewa wani ɗan bindiga ba zai yi wani abu ba, ko Ƙur'ani abin da ya ce mana, illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhi, sai wanda ya tuba kafin ku samu iko akan shi. Duk wanda ya tuba kafin a zo a fara wannan engagement ɗin, duk wanda ba a samu iko akan shi ba, daga yanzu aka zo aka ƙulla amana cewa an dakatar da kaza, yadda ya zama wajibi ga ɓangaren su su cika, haka ya zama wajibi ga ɓangaren gwamnati in an ɗauki alkawari ta cika alkawarin da aka yi. To sanin wannan sai su jami'an tsaro na DSS suka ce a ba kama su suka yi ba gaskiya, da hukuma kaza ta kama su, sai suka ga bari su karɓe su a hannunsu su ajiye su, saboda sanin wancan alkawarin da aka yi na cewa jihar Kaduna ga abin da ake ciki za a zauna lafiya. Kuma alhamdulillah na taka da kaina na je inda aka ajiye mazan, inda aka ajiye matan, guri mai kyau aka ajiye su a can, ba a wulaƙance ba, wanda ya nuna cewa da gaske ɗin ba kamu suka yi musu ba, kamu na masu laifi ko na wulaƙanci. Dan a VIP suka ajiye su, inda suka ajiye su akwai katifa da gado har da AC da TV a gurin, wanda ya nuna cewa wancan maganar da suka faɗa haka ne. So ko kes ɗin Alhaji Labi yanzu ko shi Alhaji Layi da ya faru yanzu, ina kyautata zaton inda yana hannun hukumar tsaro ta farin kaya ne, in an bi da izinin Allah za a samu irin wannan ne. So amma dai ku da kuka fito daga irin waɗannan yankunan, mu da muke rayuwa a gari, Bahaushe ya ce duk yadda lafiya ta wa kowa daɗi, barin mai ita ne. Duk yadda Za mu ga gurin ya zauna lafiya, mu muna zaune a nan, ta ga baran ku da kuke rayuwa a yankunan ne. So wannan yasa za mu ba da dama a ɗaiɗaikunku kowa ya yi magana, inda wasu shawarwari ko ƙarfafa da za ku yi, wannan duk kuna iya yi, tunda duk 'yan ƙasa ne ku. Babban fatan mu a yanzu muna so ne a gudu tare a tsira tare. So ba za mu manta da mai girma gwamnan jihar Kaduna ba dangane da irin tsayuwa da irin na mai daka akan wannan matsalar. Allah ya saka masa da alkhairi. Inda kun ga an yi lokacin da mutane da yawa bin hanyar nan an riga an ɗeba tsammani, amma yanzu an waye gari an dawo ana bin hanyar nan, wasu na ganin ma kaman a mafarki ne. To yadda nan ya zamanto da yana da haɗarin da ba kowa ke iya bi ba, aka dawo ana bi. Hanyar Abuja ma haka. To haka muke fatan al'umma su ci gaba da taya mu da addu'a. Duk inda muke fama da fitintunin nan, Allah ka nuna mana lokacin da za su zo ƙarshe. Wayannan shine sadaka wannan bayan Allah da suke tare da mu suke tafe, za mu ba su dama kowa ya tofa kalmomin da zai faɗa da ci gaban da aka samu da kuma abin da suke ganin za su bayar na shawarwari da abin da suke hasashe inda wannan abin za a koma gidan jiya. Allah kuma ya kiyaye, ba ma fatan haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum. To malam, muna maka barka da lokaci, kuma muna godiya da ɗimbin godiya don mun samu sakaci tun lokacin da su malam suka je Birnin Gwari. Ya kamata a ce mun zo mamma malam godiya akan alkhairan da muka gani. To ba mu samu dama akan haka ba, sai ga wata lalura ta zo mana, emergency, da wanda Alhaji Layi yanzu zan iya cewa ya zama ɗan uwanmu, saboda ana saye a hannun shi, yana saye a hannunmu, ana hurɗa da matansu, suna hurɗa da matanmu, muna hurɗa da 'ya'yansu, suna hurɗa da 'ya'yanmu. Harkoki irin na shige da fice duka ana yi kamar zamanin da, wani abu bai taɓa faruwa ba mu a yanzu a yankinmu. Kuma hanyarmu daga Birnin Gwari da in ƙarhe 9 ta yi na safe za a buɗe hanya, in ƙarhe 5 ta yi ta yamma za a rufe hanya. A awoyin da muke da su kaɗan baka da garanti kana iya zuwa lahira. Amma a yanzu cikin li'ifin rahmaniyan Allah babu jami'an tsaro, babu 'yan banga, za ka tashi ƙarfe 3n dare ka je Birnin Gwari ka dawo ka wuce Birnin Gwari. Masu sai Safa da Marwa suna ta yi yadda ka san kamar mawalki. A cikin taimakon Allah muka ga wannan rahama. To shi yasa muke godiya ga wa'inda suka yi ba da wannan namijin ƙoƙari, suka je aka yi wannan sulhu da wa'innan bayan Allah, suka aje makamansu suka shigo cikinmu, muna hurɗa da su na saye da saidawa, mu je gona babu tsangwama, babu wani tashin hankali. Sai dai hana rantsuwa, sai dai wasu bargurbi daga cikinsu ko 'ya'yansu wasu baƙi da suka ɗauka suna musu barada, wanda suka saba da haram ɗin. In ka je wani lokaci za su ce in da kuɗi jikinka su ɗan ɗauka, in manyan sun ji kuma har suka gane kowaye, wallahi ya shiga uku. An taɓa karɓar mashin, ba zan manta ba, guda biyu zuwa uku, amma shi Alhaji Layin ɗin nan shi ya je dawo da mashinan nan, kuma suka yanke ma wa'incan hukunci. To wallahi bai bacci kai akan haka ma, a ƙashin kanshi ƴan uwan shi sun so su kashe shi, su ko manyan shi suka zo suka yi kashedi da wanda ya ƙara haran shi, wallahi su ma a bakin ransu. Shi kuma ya ce ya gummace ya koma ga Allah da ya koma wannan aikin banzan. Ya kuma tabbatar mana da ya wannan aikin banzan ya koma gidan jiya gare ya mutu bai da kokobo. Kuma bai taɓa nuna mana wani alamu ba. A haka ɗin nan ya zo yana gina masallatai har guda biyu, kuma yanzu ya je aikin haji ya tuba ma Allah, kuma ya nemi yahuwan al'umma, mun kuma yahe mai. Mu ma mun nemi taimakon Allah akan Allah ya ɗaurar da wannan zaman lafiya. Ko mu muka ce mu kuma abin da aka yi mana mun yahi, ba mu bacci, babu sukuni, muna kallon ƴar mu ko matanmu za su haihu, wallahi babu ɗaukin da za mu iya kawo ta Kaduna ko Birnin Gwari a kawo ta babban asibiti. Ana ji ana gani za ta rasu, ba kashe ta ba aka yi ba, harbin ta aka yi ba. Amma cikin taimakon Allah yanzu kowane lokaci mace za ta kama naƙuda, za a ɗauko ta daga Birnin Gwari, in ya gagari asibitin Birnin Gwari za a zo da ita Kaduna. Daga Kuriga mace za ta yi naƙuda, in ya gagari asibitin Kuriga za a wuto da ita Kaduna komin dare. Muna ma Allah godiya da wannan.
Kuma wannan abin da ya faru tsakanin shekaran jiya na jami'an tsaro da Alhaji Layi dawo aikin haji suka kama shi, to gaskiya tsakani da Allah mazanmu da mata da yara, kai akwai matasa da suka intifaki za su rufe hanya cewa ba a ƙaunar su ne, za a dawo musu da abin da ya wuce baya. To amma duka tunda akwai irin mu shugabanni, muka ce musu a'a, ƙila ko wani laifi yayi bayan abin da ya faru bayan sulhu. To yi muka zo muka ji duk dai abu ne wanda yake babu alaka da wannan, shi yasa muka rugo wajen malam, inda aka hau nan ake sauka, saboda su malam su ne dai aka yi alƙawarin sulhun nan da su. Mu tambaye malam akwai wani laifi ne bayan wannan abin, wannan alƙawarin ya warware ne? Malam ya ce tana nan. Muka ce to dan Allah kar a yanda za a yi wannan alƙawari ya saba, kuma a gaya ma hilanin nan mu da muke talakawa da muke zo na wannan wuri muna murna da wannan abun ko muna jin daɗin wannan abun. In an samu tuntuɓe na gwamnati ko na wasu jami'an tsaro, to kar ya shahe mu. Ko muna roƙon gwamnati dan Allah dan annabi, duk wani mutum da ya ce ya aje makami, ya ce ya yarda da wannan sulhu, dan Allah dan annabi a yi mishi ahuwa, a daina kama kowa, saboda kama wani daga cikinsu shine zai kawo yi ma wa'inda suke ganin yin sulhun hatsari ne, za su yi musu dariya. Din dama wasu na shirye su yi musu dariya cewa me yasa suka aje makamai, yaudarar su ake yi. To in ana cewa ana kama wasu, to kaga wa'incan an ƙara musu ƙarfin gwiwa. Na san cewa akwai wa'inda suke da adawa da gwamnati, akwai wa'inda ba su kaunan gwamnati, wanda suke burin a ce abin da gwamnati ta ɗauko ya watsi. To don Allah kar a sa siyasa da rayukanmu, don Allah a taimake mu dukkanmu, kowa rai guda ɗaya ne, kar a sa siyasa cikin rayukanmu. Wallahi yanzu mun zuba dukiyarmu, mun je gonaki, muna cikin zaman lafiya, muna hurɗa mu cikin zaman lafiya da mutanen nan. Su zo su ce ina kwana ina gajiya, wata ta zo ta tsaye nono ka sai ka sha, ta wuce gari ta sai ta dawo, ka ba ta saƙon ta dawo ta kawo maka. Haka bahilla ce zai zo yana kiwo ya ce wayan shi ta randa ni ƴaƴan da na haifa suka ba su wayoyi batira guda 5 shekarun jiya ɗin nan, suka kawo masu cikin gari, suka kawo masu caji ko suka maida musu, suka ba su 2000 kuɗin caji. Rayuwa kamar ba a taɓa yin wata saɓani tsakanin mu da su ba. To wannan ina jawo hankalin su wa'inda suke kallon wannan sulhu a wurin su asara ne, dan Allah su tuna ko ba yanzu ba za mu koma gaba gaba ɗaya mu hannun Allah. Kuma an yi iri irin wa'innan abubuwa a baya, wa'innan mutane duk sun ƙare. Yau mu ne yanzu ludayi muke kan dawo. Ina roƙon arziki mai amfani da ɗan sauran shekarun nan, kowa yau kan shi kiyamar laili. Mu muna ma gwamnati godiya da Allah ya sa ta yarda da wannan sulhu. Rigima dama in ba dole ba, ai gwamnati ba za ta so ta kashe 'ya'yanta ba, ko ba za ta so a wahal da talakawanta ba. To mu a hanyar da aka bi ta Birnin Gwarin nan, mu yankin Birnin Gwarin nan, to mu a haka yayi mana. Sai dai ƴan uwanmu na nesa da kusa su bi mu da addu'a. Muna roƙon arziki dan Allah Alhaji Layi a sake shi da gaggawa, saboda wannan bawan Allah a yanzu shi ke tsaye akan zaman lafiyar nan. Shi yasa muka zo kwanmu da kwakwarkwatan mu manyan mu a mazaunina na sarkin daji, na ciyaman mainin na Cikun, ni kuma ni ne magayakin Cikun. Ina roƙon arziki a mazaunin kujerana a taimake ni a sako mana mutumin nan, saboda muna zaman lafiya da shi, mu ba mu da matsala da shi, mu bai da matsala da mu, muna jin daɗin zama da shi. Da haka muna roƙon gwamnati ta taimake mu ta sake shi. Allah ya ruha asiri. Malam muna godiya, Allah ya saka alheri. Ya murshi, ai murshi zai taba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tunda matsala
Alhamdulillah.
Daga guri na ban da matsala. Duk wanda yake da
Algata malam, muna godiya da baiwa wanda Allah ya maka. Malamai suna ce mana wanda yake da daraja shi ya san mai daraja. Kuma malaman lirabi suna cewa tabil marfu'i marfu'i. In ga mutum da babba to shi ma babba ne. To a matsayinka wanda yake babba, to ka girmama mu ko mun gode ma wannan baiwa da Allah ya maka ka saurare mu. Ranka da wannan zaman lafiya da kuka samar da shi a yamma, wallahi mun fi kowa jin daɗi. A gidanmu babana malami ne, limami ne, amma da Allah ya kawo bala'in sai da aka kashe ƙanina da ɗana. Kuma tsiya ya ɗauko kuɗi daga nan Kaduna naira miliyan 70 a kwashe a mota. Wallahi a waccan gwamnatin Ba wanda bai sani ba, amma ko ciyaman bai zai mana Allah kyauta ba, don bai iya shiga wurin. To gashi yanzu kasuwanni sun buɗe, komi ana jin daɗi. Zan yi tafiya har ƙarfe 10 na dare, zan shiga mota na tuƙa daga nan Kaduna in je gida. To sai kuma waɗanda suka kawo zaman lafiya, sai kuma a ce yau an bi Alhaji Layi ya dawo daga aikin haji an kama shi. To wurin namu gaba ɗaya ya ruɗe, da su Fulanin da su manoma, kowa ya buɗe, ya ruɗe. To ranka yadda in ba mu zo wajen ku mun kalle ka ba, kai da Allah muka baiwa, ka gaya ma gwamna da sauran bayin Allah, ina za mu je? Sannan kuma ranka yadda ba a taɓa noma tun da aka yi duniya a ƙasan, ba a taɓa noma irin wannan ba. Wallahi dukkan dajin na an sare, ba inda yake ba wai daji ne, kowa ya ji ya sa abu. Ranka da wallahi akwai wanda saboda wannan bala'in wallahi ba su cin abinci, ruwa suke yin ma kawai na zafi su sha. To ranka da yana maka addu'a, Allah ya sa makomanka ya ƙara zama alkhairi, kuma wannan abun da ka sa hannu Allah ya ma abin albarka, kuma Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya. Sannan kuma ina miƙa saƙona a gare ka zuwa gwamna, lalle gwamna ya taimake mu, zaman lahiyar mu ya ɗore, a sako mana Alhaji Layi. Sannan kuma ranka ɗe, wallahi wallahi irin wannan ƙanƙanin bala'in da yake zuwa shi ke kawo sharri mai yawa. Idan ba zan yi wannan sharrin ƙaramin ba, sai ya kawo sharri mai yawa, sai a zo a ce da na sani. Ba abin da ba gwada ba, abin bai yi ba. Ya mai girma, satin da ya wuce ga Solomon Dalung, gani ga Fasto Yohana Buru, an kashe mutanen Zaria, Basawa. Gwamna ya yi duk abin da ya yi. Sai mu musulmi mu ya kamata a ce mu je wurin. Wallahi sai Kiristoci, Samuel Dalung shi ya kira ne ce man, "Liman, kana ina?" Na ce ina nan Kaduna. Ce to ka zo mu je Basawa, ka zo mu yi masarki Allah ya kyauta. Haka nan muka tafi da su. A ga Farfesa Ango Abdullahi aka yi mai Allah kyauta, muka ji har Basawa din aka yi Allah kyauta. Sannan muka dawo fada mai martaba sarki. Mai martaba sarki har hawa yake da idansa cewa a ce ya za a yi a ce an kashe jama'a amma ba wani tawaga daga gwamnatin Plateau. Mu muna ganin nan ƙasan Kaduna an samu zaman lafiya, kuma ga wani bala'i zai ballo mana yanzu. To ran kai da Allah muna nema a gaya ma gwamna da sauran duk wanda yake da hannu a saka mana Alhaji Lai. Lake Allah ya yi bala'i a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya shak da sauran al'ummarmu da muke nan, kamar yadda muka gabatar, mun zo da koke ne da kan abubuwan da ya taso wanda yake zama haɗari kuma abin damuwa ga al'ummarmu na Kuriga, Udo da Burku. Wannan kuwa shine mun sani a 'yan watannin baya an yi zaman sulhu daga Birnin Gwari har zuwa yankinmu ko kuma da jihar Kaduna baki ɗaya, wanda tun daga lokacin mun samu kwanciyar hankali, mun zama kamar waɗanda mutum yake ɗaure ne a ce an yafe mashi an sake shi. Haka muka samu kwanciyar hankali, al'amuranmu ya koma yanda ake. Waɗannan mutane da suka yi ta'addanci kuma suka rungumi wannan yarjejeniya da aka yi da girma da kuma tsarewa kan yadda addini ya shimfiɗa. To, sai jiya nan sai muka ji ana cewa jagoran yankin namu, wanda ko wani damuwa ne ya taso ya kalilan da ba a rasa ba, yana yin ruwa ya tsaki ya ga an warware wannan matsalar, shine Alhaji Layi, wanda ya dawo daga Saudiya aka ce jami'an tsaro sun kama shi. To wannan babban haɗari ne ga al'ummar yankinmu. Wato abin ya zama kamar mai gyambo ne ya ga ana wasa da sanduna a gefen gyambon nashi, kaga dole ya fargabar in aka jangwale shi ba a san inda abin zai tsaya ba. Muna kira ga mai girma gwamna, wannan abu da ya yi na zaman sulhu a jihar Kaduna, Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya amfani da shi ya zama sala na a samu zaman lafiya a jihar Kaduna, a samu zaman lafiya a yankin Birnin Gwari. Mu ɗin nan da muke nan na yankin Kuriga, Udo da Burku, mun samu shekaru ba mu je Birnin Gwari ba, amma dalilin Ba ƙaramin nasara ba ne. Duk abubuwan da mai girma gwamna zai mana na jin daɗi a yammacin hanyar Birnin Gwarin nan, mai girma ka mana, kuma ba mu manta ba, kuma ba za mu manta ba, daga Kaduna zuwa Birnin Gwari. Wannan ya sa al'umman yankin nan namu mun samu natsuwa, mun samu zaman lafiya na rashin tsaro. Ga gine-ginen makarantu da aka yi mana a yankinmu, ga kuma daga ƙarshe wannan shirin gina hanya da za a yi mana sabuwa, wanda hanyar yankin namu zai ƙara farfaɗowa, wanda da za ka je Legas sai ka koma ta Lakwaja. Ana yin wannan hanya, cibiyoyin ci gabanmu da kasuwancinmu zai ƙara faɗaɗa. Mai girma gwamna, ba mu da wanda ya fi ka. Muna ƙara nuna wannan kuka gare mu. Mun biyo ta hanyar Sheikh, ka sami hikima da wisdom da kai amfani da malaman nan na addini, domin 'yan ta'addan nan sun fi girmama kowa, sun fi girmama malaman addini nan fiye da kowa. Tuna kira ga mai girma gwamna a ci gaba da hulɗa da malaman addinin nan, da ikon Allah abin muna ganin zai kawo ƙarshe. Kuma wani Alhaji Layi muna ƙara ba da goyon baya a sake shi ba da jimawa ba, domin daɗewa da riƙe shi zai kuma kawo matsala a yankin, domin daga yankin muke, mun ga daga kwana ɗaya biyu nan da aka riƙe shi mun ga take-taken mutanen shi. To muna fatan cikin ƙanƙanin lokaci za su sake shi kuma cikin iyalan shi, domin muna jin daɗi ko wani damuwa muke da shi muka ga mai zai taka rawa. Mun gode, Allah ya ƙara ma mai girma gwamna nasara, Allah ya ƙara samar da zaman lafiya a jihar Kaduna. Ya rabbi, mun gode.
To, ban ba za ka yi magana ba?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaskiya ban so in yi magana ba, saboda yawancin maganganun da duk zan faɗi na ji an tattaɓo su. To amma a taƙaice ya kamata yi magana, musamman ma ne a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, wanda duk wani abun da za a yi a jam'iyyance, ni saboda wannan sulhu da gwamna ya kawo mana a yankinmu, to gaskiya ina ganin farin gwamna sosai akan wannan al'amari. Kuma ba abin da za mu ce ma gwamna sai dai mu ce mashi Allah ya saka mashi da alheri. To a taƙaice, shi Alhaji Layi, gaskiya akwai abubuwa da zan zayyana guda biyu ko uku waɗanda ni ga ne ba jiyau ba, wanda aka yi saboda wannan sulhu, wanda gaskiya na ji daɗin shi. Ai da sauran jihohin da ba a yi sulhu da su ba suna zagayowa su zo su yi ƙoƙarin tare hanya. To amma saboda tabbatar da cewa wannan sulhu an yi shi da mutane da sun yi shi da tsakaninsu da Allah, wallahi sai su zagaya su gaya ma 'yan sanda da sojojin da suke tsare hanya a je a yi kwanto. Kai, akwai nan in ka wuce Buruku, akwai inda aka kashe wajen 'yan ta'addan nan sun kai su wajen su tara a rana ɗaya, lokacin ma da in ka wuce hanyar za ka dinga jin warin gawansu. To wannan ba wani abu ba ne, su ne su waɗanda muka yi sulhu da su, su ne suka yadda da cewa suka je suka buɗa ma sojoji cewa ga mutanen nan suna zuwa lokaci kaza, lokaci kaza. Sojoji aka je aka kwanta masu, aka yi nasara. To tun da aka yi wannan ba a ƙara samun wani matsala ba kuma a hanyar nan, wani ma ya ce wai zai biyo wani gari daga wani jiha inda ba a yi sulhu wai zo zai wannan. To wannan gaskiya abin a yaba masa ne. Mu kuma akwai ranar da na je ƙauyen mu Kuriga, ina zaune sai ga wasu Fulani sun zo wajen ƙofan gidana, suka sai lemu mai sanyi suka sha, suka zauna akan mashinsu, suka ce, "Kai, sulhu ya yi." Sai suka ciro 1,000 suka ba yaron da yake sai da wannan lemu. Sai ya ɗauki canji ya ba su. Sai suka ce, "A wai har akwai canji ma?" To wannan lemun su a waje a can abin da suke saye shi wajen 1,500, amma sun zo sun saye shi 500 a nan. To me yafi sulhu? To gaskiya kowa da mu da muke da su ɗin, kowa na jin daɗin wannan sulhu.
To kuma katsam sai muka ji cewa an kama shi jagoran wannan 'yan sulhu. To gaskiya ni dai ba ina undermine ɗin ƙarfin DSS ba, saboda suna da dama kowane ne su tuhume shi, suna da wannan dama. Amma dan Allah dan Annabi su duba kama wannan mutumin, gaskiya mu matsala ne a wajenmu, hatsari ne a wajenmu, saboda yanzu a halin da ake ciki gaskiya gaskiya mutane kowa hankalin shi kai. Ni ma da ina cewa zan koma gida gona, matana ta ce a'a, ka yi haƙuri ka bari tunda an kama wannan mutumin sai ka ga abin da zai biyo baya. Na ce in Allah yadda ai za mu yi magana, kuma za a yi magana da wanda ya kamata, in Allah yadda za a sako shi. Saboda haka nan muna roƙon mai girma gwamna da shauran duk wanda ya kamata su duba su ga maganar sulhu ake yi, a sako mana wannan mutumin ya koma gida, iyalin shi su gan shi, mu ma mu ji daɗi, hankalin kowa ya kwanta. Kuma waɗanda suka hassasa wannan al'amari na sulhu, ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, na gode, na gode. Kusan duk bayanin da zai yi magabata sun yi bayani. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. To kai ba ta ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Alga ta malam ya shek, mun gode maka wannan jagorancin da kai na sasancin mu a yankinmu na Udawa, Kuriga, Birnin Gwari, Burku. A gaskiya da wannan yankin namu ya zama tekun fasha. Sai ya zanto Allah ya ba mu gwamna wanda yake bayi da surutu, ya tsaya ya nazari da kyau, ya yi tunani, ya yi amfani da ku akan sasanci wadda yake kuma mun ga amfanin sasancin. Da ɗan agwai in zai a yanzu ɗan agwai in ya shigo kasuwan Udawa abin ma mamaki yake yi, saboda rabon da ɗan agwai ya shiga kasuwa Udawa ya daɗe, saboda Allah ya sa suna son yankin kamar mene, suna son yankin kamar mene. Mu kuma mu ma manoma Allah ya sa taimake mu wannan bana bana abin da aka zuba a gona, sai ka ga mutum ya hau mashin ɗin shi. In ka zo da safe Udawa wala za ka yi mamaki. Kullum da safe in ka zo Udawa za ka yi mamaki da safe, za ka ce kasuwa ne, saboda kowa na nan zai je sha mai, wannan zai je kaza na gona, mata a ƙasa, yara a ƙasa, manya a ƙasa. Wallahi wani kilomita 50, 30 zai je gonan shi, wanda ke da babu wannan, da babu. Sai kuma muka ji cewar a Layi ya dawo Makka, ya dira a tashan jirgi an kama shi. Gaba ɗaya muna zanne muka ji kaman kowa an buga mai guduma, saboda yaran nan abin mamaki in suka shigo gari wallahi za ga sun duka sun gaishe ka da ladabi da biyayya. To jiya hankalinmu ya tashi waɗannan yaran, saboda tunda suka ji an kama mai gidansu, in ka ga yadda suke fita da mashina, yadda ko ka musu magana ba su tankawa. To mu kuma shekaru nawa ba a bacci, ba ma bacci, a tsorace ana kwana a daji. Yanzu mun samu salaha, ana bin hanyar nan dare da rana muna baccin mu, a zo a kama wannan bawan Allah. To gaskiya muna roƙon gwamna, a farin gwamna, balaraban gwamna, don Allah da Annabi, duk yadda za a yi mun zo ne bisa roƙo a sako mana Layi, saboda ƙoƙarin da yake badawa in abu ya faru ga yaran shi wala ba ƙarami ba ne. Da an buga mai waya in yana nan ne, nan da nan zai ɗauki mataki. Saboda haka don Allah da Annabi muna roƙo gwamna a sa baki a sako mana Layi. Assalamu alaikum.
So, ‘yan uwa, da fatan waɗanda suke masu saurare ko bibiya sun ji kukan bayan waɗannan Allah da suka zo, kuma insha Allahu za mu bi dukkan matakin da ya kamata mu bi da izinin Allah, ba za mu bari gidan jiya da aka fito ba a koma. Wanda mun tabbatar da cewa su shugabanni ya kamata a ce duk abin da suke sukan yi don mutane ne. So a duba abin da yake shine mafi amfani ga mutane. Mu a matsayinmu na al'umman musulmi, dama Qur'ani ya faɗa mana wasu sulhu khair. Idan matsala ta faru, yin sulhu ya fa zama alkhairi, kuma khairi yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ɗin ita ce take tabbata. A siyaƙin da idan mace da namiji suna rigima, Allah ya faɗi cewa in maratun khafat min ba'aliha nushudan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, sai ce wasulhu khair. In mace da namiji za su saba, Allah ya ce ayi sulhu ya fi zama alkhairi. To min babu aula a ce al'umma guda tana sabanin da ya kai ga ɗaukar makami, a yi ba hanyar da za a ba a tsayar da zubar jinin mutane, shine abin da ya fi kowane abu zama alkhairi. A kiran da muke ga dukkan ɓangarori na jami'an tsaro, sawa'un tun daga waɗanda ke tsayuwa akan hanya, don ko ina a duniya babu inda babu ɓata gari, babu. Kuma sannan ɓannan nan da muka sha faɗa muka ce abubuwa da yawa ne suka haifar da ita. Da yawa daga cikin mutane in kana magana ba su sani ba. Duk abin da mutane ke ganin ya faru na ɓanna daga ɓangaren mutanen nan, sun kashe wanda bai ji ba bai gani ba, to daga ɓangaren su ma an kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To a yadda cewa yadda ranka ya daɗe ka faɗa, duk a yafi juna, abin nan a jaman layi, a tsaya a ɗora sabuwar rayuwa a ci gaba, ya fi zama alkhairi akan inda aka ce an fito mutane su koma nan, wanda wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, wanda wannan ba ma fatan haka. Magana ta ƙarshe, ku maganar da kuke ba kuna cewa ba ne in Alhaji Lai ya yi laifi ka gwamnati ta ɗauki mataki, wanda na san ba shi ba ne wannan, saboda kun san mutane yanzu a tunanin wasu ɗauka za su yi watakila mai laifi ne kuka zo kuna roƙon cewa, ka san mutane musamman mu da muka san akwai masu bibiyan mu da sharri. A'a, Alhaji Layin nan ya tuba kamar yadda dama fatan da ake duk wanda ke aikin da ba daidai bai tuba. Bayan ya tuba sannan ga alƙawari na cewa za a zauna lafiya, an ja layi, yarjejeniya ce da ɓangaren su da ɓangaren gwamnati. To kaga wanda duk inda a ce yanzu ya koma aikin ɓannan ne, ku kun san ya koma, na tabbatar da mutuncin ku haka, wallahi babu wanda zai iya tasowa ya zo, tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina khasima, mutumin da yake maha'inci ne kakka zo ka ce sai ka yi husuma ka kare shi. Duk mutumin da ya kalli fuskokinku da mutuncinku haka, ba yadda za a yi mutum ya tabbata mai laifi ne kuma a ce ku taso ku kuke nema cewa a sake shi da wani dalili. Ai ko mu ba za mu ce, shi yasa kaga a duk agreement ɗin da muka yi muka ce duk wanda ya tabbata cewa ɗan bindiga ne, gwamnati ta kama shi kafin a zo zaman sulhu, muka ce bai shafe mu ba, kayan gwamnati ne, in ta ga dama ta kashe, in ta ga dama ta saki, mu bai dame mu ba. Na ce amma wanda aka kama ba mai ɗan bindiga ba ne, kawai an kama shi saboda bafulatani ne, aka je aka tsare shi ko aka yi kaza, to wannan ba mu list haƙƙi ne, dan da dokar ƙasa da dokar Allah babu inda suka ce a tsara wani da laifin wani, babu. Muka ce to wannan haƙƙin mu ne za mu bi. So akan kuma haka ake tafiya. So saboda haka na san suna da jagorori, suna da shugabanni, insha Allah za mu ci gaba da tuntuɓa da izinin Allah, ba za a koma gidan jiya ba. Mutanen yanki su ci gaba da yin addu'a, a yi wa mai girma gwamnan jihar Kaduna addu'a akan wannan abu da ya ɗauko. Na tabbatar da wallahi ko addu'o'in da mutane ke da ladan da ke cikin wannan abun, da za a ce ma kar su kalli sakamakon siyasar su, su kalli sakamakon da suke da shi a gurin Allah kaɗai, to wannan ya isa abin alfahari gare su ko a gobe alƙiyama. Ran kai da akar makalla, a yi mana haƙuri yadda kuka zo lafiya, ina godiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma insha Allah duk abin da za mu ci gaba da yi, za mu iya ƙoƙarin mu wajen ba mai girma gwamnan jihar Kaduna gudunmowa A harkar tsaro don jihar Kaduna ta zauna lafiya. Insha Allah za mu ci gaba da haka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.